An rantsar da tsohon shugaban jam'iyyar APC kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Abdullahi Umar Ganduje, a sabon mukami. Wannan sabon mukami da aka rantsar da Gandujen a wannan Laraba kuwa shine shugaban hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasa, wato Federal Airport Authority of Nigeria, FAAN. Mukamin dai ba tun yanzu ne aka bashi ba, domin tun a cikin watan Janairun wannan shekara shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bashi mukamin shugabancin wannan jam'iyya. Tun a lokacin yana riƙe da shugabancin jam'iyyar APC. Amma ba a rantsar da shi ba sai a wannan Laraba, 'yan makonni da yin murabus ɗinsa daga shugabancin jam'iyyar APC. Wannan rantsarwa ya gudana ne a babban birnin tarayya Abuja, inda ya samu halartar wasu manyan ma'aikatu daga ma'aikata kamar haka: Ministry of Aviation, Ministry of Tourism, Ministry of Defense da kuma Managing Director na hukumar ta FAAN. Wannan rantsarwa ta Ganduje ta zo ne 'yan kwanaki kalilan bayan ya yi murabus daga shugabancin jam'iyyar APC, wanda rahotanni suka tabbatar da cewa an tilasta masa ne daga fadar shugaban ƙasa.
Please let's give a big round of applause. Who is the director of Aerodrome, who is responsible for all the airports in this country, representing our own minister and the entire ministry, Engineer P.T. Vembe, the team. Congratulations, Engineer Vembe.
A yanzu da Ganduje ya sha rantsuwa akan wannan sabon mukami nasa, a ganin ku kuna ga an mai masa gurbin shugabancin jam'iyyar APC da aka ƙwace masa, ko dai kawai da babu ne gara ba daɗi? To ku ji wannan, mukamin shugabancin wannan hukuma fa shi ma ba ƙaramin mukami ba ne a Najeriya, musamman in banda ya taho ne daga shugabancin jam'iyya mai mulki ba. Duk wanda yake shugabancin wannan hukuma fa shi ke da alhakin kula da hukumar tafiyar da manyan filayen jiragen sama na Najeriya gaba ɗaya. Sannan shi ke da wuƙa da nama wajen yanke shawara kan manyan tsare-tsare da kasafin kuɗi da kuma ayyukan gine-gine. Haɗi da tabbatar da cewa hukumar ta FAAN tana aiki da dokoki da kuma manufofin gwamnatin da yake aiki a ƙarƙashin ta. Wannan hukuma fa tana hulɗa da manyan kuɗaɗe, kuɗaɗen da ake kiransu manya. To amma duk da waɗannan fa'idoji ba a ce sun kama ƙafar muƙamin da ya baro na shugabancin jam'iyya mai mulki ba. Domin a matsayinsa na shugaban jam'iyyar APC matsayi ne babba na siyasa wanda shi ke jagorantar jam'iyyar da kuma harkokin mulkinta na yau da kullum. Shi ne mai kula da zaɓukan fidda gwani da za su riƙa gudana a cikin jam'iyyar, ladabtar da mambobi tare da kuma tsara dabarun cin zaɓe. Sannan idan aka ce kana shugabancin jam'iyya mai mulki, ya kasance kana kusa da shugaban ƙasa, gwamnoni da ministoci. Ko da yaushe ƙofar su a buɗe take domin tattaunawa da kai. To amma ya zai yi? Dole ya haƙura ya lallaɓa da wannan mukami nasa duk da bai kai na baya girma ba, domin a sa baka ai ya fi a rataya. Kuma ana ɗan yi da kai dai ai ya fi ba a yi da kai kwata-kwata. A ɗaya ɓangaren kuma mutane na ta tambaya, to wai har ya warke ne? Ina labarin rashin lafiyan da ya ce zai yi jinya? Idan ba ku manta ba dai, a dalilin da ya bayar na murabus a shugabancin jam'iyyar APC, ya ce zai je ya kula da lafiyarsa ce. To wai har ya je ya yi jinyan ne, har ya warke ne a cikin makonni 2 a ɗan sake bashi sabon mukami? Ko dai kawai dai maganan tabbatarwa da ake cewa an tilasta shi murabus ne ta ƙara fitowa fili.